الرحيم. إن الحمد لله أو الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل دلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ina mai farawa da jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin rahamar shi da tausayin shi ya nuna mana wannan lokaci mai tara albarka, wanda insha Allah ta'ala ya yi daidai da 26 ga watan Zulqa'ada, hijira annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1446, wanda insha Allah ta'ala ya yi daidai da 24 ga watan biyar miladiya shekara 2025 in ya inganta. Wanda kai tsaye ana sauraron mu daga cikin wannan makaranta CSP Lako a wannan gari namu na Maraɗi, wanda mun haɗu ne domin me kuke ce mishi, Conference Islamic da wannan ƙungiya ta ɗalibai na cikin wannan makaranta ta shirya, wanda a gulguje abin da aka ce in tunatar da kaina da kuma 'yan uwa baki ɗaya shine ahammiyatu tauhidi lil muslim wa khatru shirki alaihi fi dunya wal akhirah. Muhimmancin tauhidi, muhimmancin aƙida ga mutum musulmi da kuma haɗarin shirka gare shi duniya da lahira. Wanda babu shakka ‘yan uwa, wannan shine asalin addinin musulunci, shine ginshiki, shine hanyar cin nasara da tsira ta bawa duniya da lahira, shine ya kama tauhidi. Wanda kuma babu asarar da ta kai asara, babu haɗarin da yake kowane haɗari, shine irin a samu mutum musulmi bai da tauhidi, shine a same shi mushriki wanda yake haɗa Allah subhanahu wa ta'ala da wani. A gurguje, me ake ce ma tauhidi? Malumai suka ce abin da ake ce ma tauhidi shine ai huwa ifradullahi bima yahtassu bihi min rububiyyatihi wa uluhiyyatihi wa asma'ihi wa sifatihi. Shine ifradullah, ka ware Allah subhanahu wa ta'ala shi kadai, bima yahtassu bihi min rububiyya, ka ware Allah shi kadai da abin da ake ce ma tauhidi na rububiyya, suka ce da kuma tauhidi na uluhiyya, da kuma asma'ihi wa sifatihi, da kuma tauhidi na sunaye na Allah subhanahu wa ta'ala da kuma siffofin shi wanda shi Allah subhanahu wa ta'ala ya yi makan shi tanadi. Wanda wannan shine ma'anar tauhidi kenan, mutum ya ware Allah subhanahu wa ta'ala, ya riƙe Allah subhanahu wa ta'ala shi kaɗai a matsayin wanda ya yi halitta, wanda ke da ikon ci gaba ko ci baya a cikin wannan halitta, wanda kuma shi kaɗai ya cancanci bauta ga wannan halitta, haka kuma shi kaɗai ya dace da kowane suna da kowane siffa da shi Allah subhanahu wa ta'ala ya sa makanshi. Wanda maluma aqida suna kalkasa tauhidi kashi uku kamar yadda na ambata.
Suka ce na farko shine at-tauhid rububiyya, tauhidi na rububiyya. To me ake ce ma tauhidin rububiyya? Suka ce ai al-iman bi anna Allah khaliqu kulli shay'in. Kai imani da Allah subhanahu wata'ala shine wanda ya samar da halittu, shine wanda ya halittu baki ɗayansu. Wa razaqahu, ka yarda shi Allah shi kadai yake da ikon azurta wannan halittar da yayi, kuma shi kadai yake da ikon tasarrufi a cikin wannan halittar. Rishin lahiya, ba da lahiya, samun arziki, duk wani abu da halitta take da buƙatar shi wanda ake ce ma arziki, ka yarda Allah subhanahu wata'ala shi kadai yake da iko akan wannan. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala yake tsarkake kan shi, yake cewa sabbih isma rabbikal a'la alladhi khalaqa fasawwa. Shi kadai yayi halitta kuma ya daidaita halitta, sai ya ce wallazi qaddara fahada, kuma ya shirya ma wannan halitta, ya tsara mata irin hanyoyin da wannan halitta za ta bi. Shi yasa shi mutum a irin tsarin da Allah subhanahu wata'ala ya mai, sai ya mishi komi da komi, bai buƙatar kowane irin abu daga ɗan uwan shi halitta. Duk abin da mutum yake buƙata zaka ga Allah subhanahu wata'ala ya yi mishi wannan abun. Ka ɗauki misali ruwa da Allah ya ce waje Allah minal ma'i kulli shay'in hayya ko. To yanzu ka ɗauki ruwa misali, kai yanzu da a ce ruwa hannun wani suke ba Allah ba, a yanzu yadda ake kallon technology na duniya ya ci gaba, ana kallon ƙasashen turawa su ne suke da komi. Yanzu da ruwan nan a hannunsu yake, yadda aka ce an kore su, kai kana kallon an ci gaba da shan su. A ka kalla wannan lumfashi, iska da ɗan adam yake shaƙa, sai Allah subhanahu wata'ala ya riƙe shi a hannun shi bai bar ma kowa ba. Ka kalla adadin kwanaki da shekaru na rayuwa. Shi yasa annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da yana ba da labarin yadda Allah yake haɗa halittar ɗaya a cikin cikin mahaifiyar shi, ya ce kwana 40 mani, kwana 40 jini, kwana 40 tsoka. Sai ya ce daga ya cika kwana 120 sai Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko mala'ika ya busa ma wannan halittar rai. To in ya busa rai sai Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mishi umarni da wasu kalmomi guda huɗu. Sai ya ce bi katabi rizqihi, ya rubuta arzikin shi, wa ajalihi, ya rubuta ajalin shi, wa amalihi, da aikin shi, shaqiyun aw sa'idun, dan wuta ne ko kuma aljanna. A gurgujen uwa, abin da ake ce ma wannan tauhidi shine mutum ya yarda da Allah subhanahu wata'ala shi yayi halitta kuma shi kadai yake da iko a cikin wannan halitta. Sai nau'in tauhidi na biyu shine tauhidul uluhiyya, wanda malumai suka ce abin da ake ce ma tauhidul uluhiyya shine ifradullahi bil ibadati, mutum ya keɓance Allah subhanahu wata'ala shi kadai da bauta. Muna fahimta, wanda in an ce bauta, duk wani abu da ake ce ma bauta Allah subhanahu wata'ala, to ana son bawa ya keɓance Allah subhanahu wata'ala da wannan shi kaɗai, kai ya kuskura ya haɗa, ya yi tarayya, ya sa wani ya zama makishiya ga Allah subhanahu wata'ala. Na daga cikin sayan uwa shine neman tsari. Ba a neman tsarin kowa. A manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa in kun tashi neman taimako ku nemi taimakon Allah, in kun tashi neman tsari ku roki Allah subhanahu wa ta'ala ya tsare ku. To har in ka nemi taimakon wani wanda ba Allah ba kan abin da Allah kaɗai yake da iko akan shi, to kaga wannan ka bauta ma wani koma bayan Allah subhanahu wa ta'ala. Muna fahimta ko? A lokacin ka saba ma wannan tauhidi, ka zama mushriki. Haka in ka nemi neman tsarin wani wanda ba Allah ba, in ka nemi wani ya azurta ka wanda ba Allah ba, in ka nemi wani ya baka lahiya wanda ba Allah ba, ka zama arne mushriki. Muna fahimta? A gurguje yana daga cikin misali irin wannan shine mutum ya zo ya rinka ɗaga hannu yana cewa manza Allah ka bani kaza. Muna fahimta?
Duk mutumin da ke roƙon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam arne ne, ba musulmi ba ne ba. Dan manzo Allah bai da ikon komi cikin halittun Allah subhanahu wataala, shi ma bawan Allah ne, dan aikin Allah ne. Wanda yana daga cikin alfaz wanda muke aiki da su na shirka, kaji mutum ya ce dan Allah dan annabi, ko ba haka nan ba? Ko kuma ma wani saboda cika baki ya ce dan hurhura gaban manzo Allah. Allah ji kan mala Albani ya ce cika bakinka na banza, arne, zindiki kawai. Shi karan kanshi manzo Allah bawan Allah ne. To wannan sakin koha da aka yi sai ya sa wasu daga cikin mu har suka kai har ma wanda ba su kai darajar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba an kai ana roƙon su, ko ba haka nan ba? Kaji mutum ya tai faɗuwa ya kira wani ƙato, ko mutum ya tai faɗuwa ya ce Inyasi ko Tijani, a kaga duka wannan shirka ne. To in an ce manzon Allah da kanshi ba a yi ma haka, to waye akwai wanda za a yi ma haka wanda ya kai shi? Babu, ko ba haka nan ba? Haka yana daga cikin abubuwan shirka shine da muke yi, kaga mutum sun je ko mutane sun je kaburburka, wai wasu da ake ce ma shehunnai ko waliyai, suna neman agajin su. A lokacin da suka je, ko nan cota ka je akwai kabarin Shehu, in ka tahi zaka ga akwai an kewaye shi, akwai inda ake tillawai kuɗi sadaka. To kai yanzu maciyacin da ke kwance kake tilla mai sadaka, shi kake neman ya ma wani abu? Ko a nan wanda kaga ya zo neman wani abu wurinka, ai mutum ya zo ce ka taimaka mai da sadaka, ai Allah ya ɗaga ka a kan shi, ko ba haka nan ba? To balle mutumin da yake kwance cikin kabari. Wanda yana daga cikin hanyoyin da shirka ke shiga cikin al'umman musulmi shine wurin yin guluwi kan malumai da kuma manya-manyan bayan Allah, wanda in hanya ce wanda mutum yake haɗawa cikin shirka ɗan lokaci kaɗan, wanda hatta su wannan shehunnai da ake ta bibiya ana kaza kansu ana kaza kansu, su alal aƙalla abin da za mu cewa rubuce-rubuce wanda ya bayyana muna gare su suna goyon bayan wannan ɓannai, kuma su ne wanda suka assasa wannan ɓannai, su ne wanda suka ɗarme ma wannan ɓannai gindi. A gurguje yan uwa in ƙetara, yana daga cikin hanyar da bawa wani nau'i na bauta da muke yi ga wasu koma bayan Allah shine neman tsari. Kaga yara matasa sun je wurin wani wai a ba su dagumi. Duk lokacin kamar yadda hadisin annabi Muhammad sallam ya ce duk wanda ya ɗauki laya yayi ne yayi shirka. Ka zo ka ɗauko laya a ce ma wai wannan shine ki bugu gare ka, in ka ki bugu ga in ka ki buguwa ga wani ai ka bugu ga wani, ko ba haka nan ba? Kuma ita ɗarma ki bugun ka je ka faɗi mala'iku su dan ƙarawa kan shi. Kenan uwa, haka neman tsari ba a neman tsarin kowa sai Allah subhanahu wataala. Ba a neman agajin kowa, ba a neman taimakon kowa, musamman ga abubuwa wanda Allah subhanahu wataala shi kaɗai yake da iko a kansu. Ko mammakka ba ta da ikon ci gaba ko ci baya na rayuwarka. Muna fahimta, kamar yadda manzan Allah da kanshi Allah ya ce ka gaya ma al'ummar duniya, kai karan kanka baka mallakan ma kanka wani amfani ko cutar, kai karan kanka abin da ke faruwa gare ka abin da Allah ya so ne. To in ga manzan Allah wani Shehu zai ce ya baka aljanna ko wace ya yahe ma, balle har a ce ka liƙa hoton shi wai ka samu kariya. A Allah ya samu dace. A gurgujen uwa sai nau'in tauhidi na gaba shine mi tauhidi na sunayen Allah subhanahu wata'ala da kuma sifofin shi, wanda shi nan ana tabbatar ma Allah da duk abin da ya tabbatar ma kanshi. Muna fahimta ko? Shi yasa aqida na Ahlus sunna su suka tsaya tsakiya, ba su wuce gona da iri ba, kuma ba su rage ba, ba su ƙiyarda ba da abin da Allah subhanahu wataala ya tabbatar ma kanshi. Allah ya ce yana ji, Ahlus sunna sun yarda Allah yana ji. Allah ya ce yana gani, Ahlus sunna sun yarda Allah yana gani. Allah ya ce yana sama, Ahlus sunna sun yarda Allah yana sama. A ba su cewa to ya jin Allah yake, ba su cewa ya ganin Allah yake. Ai kaya da sabro yana gani ko? Da ganin ka da na sabro iri guda ne. A to balle walillahi masalul a'la, shi Allah nashi daban ne, kamar yadda ya ce laysa kamislihi shay, ba wani abu da ya kamanceceniya da shi. Allah yana sama, yana can saman al'arshi. To Ahlus sunna sun imani, ba su ce ba a'a bai kamata a ce Allah yana sama ba, shi Allah yana ko ina. Shi yasa zaka ga sai suka kasu kashi biyu masu irin wannan ɓandai. Wasunsu sai suka ce Allah yana ko ina. Cewa Allah yana ko ina ɓanna ce, Ƙaryata ayoyin Ƙur'ani ne da Allah ya tabbatar ma kanshi cewa Allah yana sama. Wasu kuma sai suka ce a'a, ai ba a cewa Allah yana ko ina, Allah ba ya ko ina. Ƙarshe sai suka wayi gari suna kore ma Allah babu shi, ba su sani ba, ko ba haka nan ba? Ai haka mawaƙi ya ce baya sama kuma baya ƙasa shi Allah, baya gabas ya ce kuma baya yamma, baya kudu kuma baya arewa, ya ta ba har ya kai ka ga ba Allah baki ɗaya. Muna fahimta ko? Allah ya ce yana da ƙwabri, ka yarda Allah yana da ƙwabri, ya yake ba mu sani ba saboda Allah bai bayyana mana yadda yake ba. Allah ya ce yana da hannu, ya hannun Allah yake? Kakka kalli hannunka kamar na tumke da ta shekara 5 bata sha ruwa ba, ka haɗa shi da na Allah. Eh, Allah yana da hannu, amma ba mu sanya hannun Allah ba yake tunda bai muna bayani ba, ko ba haka nan ba? Kamar ka ce kana da kuɗi cikin aljihunka, mun ga alama kuma kana da kuɗin, amma ba mu san nawa ka mallaka ba, sai in ka haito ka yi mana bayani ko? To Allah yana da hannu saboda ya tabbatar mana da kanshi cewa yana da hannu, ba mu sanya yake ba saboda bai mana bayani ba, kuma mun yi imani. Muna fahimta yan uwa? To a gurguje wannan shine ma'ana na tauhidi, wanda akwai nau'in tauhidi na ƙarshe wanda shi ma ya sa rishin shi musulmi da yawa sun haɗa cikin halaka har suka kusa zuwa ga shirka, wasu su ma har suka faɗa ga shirka. Shine taqidul hilali yake cewa tauhidul ittiba, tauhidi na bin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Duk inda kaga shirka ta shigo a cikin al'ummar musulmi, to la ilaha illallah ce ta fara samun matsala. Duk inda kaga bid'a kuma ta shigo, to Muhammadu Rasulullahi ne yake da matsala sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To haka yadda ake bauta ma Allah, shi kadai ke rayawa, shi kadai ke kashewa, shi kadai ke ba da arziki, to haka manzon Allah kadai ake bi ido na like. A matsayinka na musulmi, daga an ce manzon Allah ya ce, to baka saurarawa, baka daga ma kowa kafa, zaka bi abin da manzanka ne ya ce, saboda shi Allah ya aiko ma, shi Allah ya ce in kun yi mishi da'a kun shiru. Ko ba haka nan ba? Duk wanda ka yi ma da'a, in dai ba da'ar da manzan Allah ya karantar ba, to bata ce. To yan uwa, wannan tauhidi shine abu da Allah subhanahu wata'ala ya aiko annabawa domin su kira al'umma akan shi. Allah ya ce wa laqad ba'asna fi kulli ummatin rasulan an ya'budullaha wajtanibu at-taghut. Allah ya ce tabbas haƙiƙa mu Allah subhanahu wata'ala mun tayar da manzanni a cikin kowace al'umma. Mi manzannin nan za su? Allah ya ce don su kira bayin Allah su bauta ma Allah shi kaɗai, su ƙaurace ma duk wani abin bauta kuma bayan Allah. Ba boka, ba malamin tsubbo, ba ‘yan bori, ba canhi, ba kaza, duka wannan abubuwan abin da Allah subhanahu ta'ala ya aiko manzanni su tabbatar shine mi, shine wannan tauhidi. Muna fahimta yan uwa, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ambaci wasu nau'i na annabawa da yawa, a inda yake cewa tilka hujjatuna atainaha Ibrahima. Duka da Allah ya gama zano annabawan baki ɗaya, sai Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa da sun yi shirka da Allah ya bata ayyukansu baki ɗaya. Dukkan annabawa da ka sani. Shi yasa hatta oga kwata-kwata manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wannan misali ne wanda na sha yin shi kuma zan ƙara yin shi mutane su saurara da kyau, shine masu cewa wai dan Allah yanzu a bar magana kaza bid'a ne, kaza shirka ne, kaza kahurci ne, a zo a koya ma mutane tsarki, a zo a koya ma mutane alwala, a zo a koya ma mutane sallah. Ai shirman banza ne wannan. Kamar ka busa, kamar kai mota ne amma babu inji a cikinta. Muna fahimta? Sabida babban tsarki da ake so bawa ya samu shine tsarkin zuciya, shine tauhidi. Duk sallar da za ka yi, in kai arne ne mushriki, kana bibiyar ɗan bori, kana da layu ga ƙugu, wallahi wahalar banza kake, sallar ba za ta cina nama komi ba. Ashe kun ga abu na farko da ake kiran mutane kan shi shine su san Allah. Muna fahimta? Shi yasa hatta mai akhdari na in ka zo kulkusa zaka ga sai ya ce awwal ma yajibu alal mukallaf, sai ya ce mi a tasihu imanihi, ya rayar da imanin shi, ya ingantar da imanin shi, shine tauhidi, shine la ilaha illallah muhammadur rasulullah.
Bayan shi sai ce to babu sannan mai suma ma'arifatu ma yuslihu bihi fard ainihi ko sai ce kamar hukunce hukuncen sallah, tsarki, azumi da sauransu. To ashe kun ga wannan tauhidin shine kan gaba akan komai. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam sai da ya ɗauki shekaru ba komai yake kira kan shi ba sai al'umma su san girman Allah, su bauta ma Allah subhanahu wa ta'ala shi kadai. Sai Allah ya ce to kun ga duk annabawa mun aiko su ne don su yi mi, don su bauta ma Allah subhanahu wa ta'ala shi kadai. Haka sai Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa ku sani ita wannan shirka da ake ta kira al'umma kar su haɗa a kanta. Sai ya ce to abu ne fa wanda in mutum ya haɗa, inna laha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Duk wanda ya kuskura ya mutu akan shirka to Allah ba zai taɓa gafarta mishi ba. Muna fahimta? Har in ka mutu kana mai imani da cewa akwai wani wanda ya isa ya raya, ko wani wanda ya isa ya kashe, ko wani wanda ya isa ya cutar da kai, ko wani wanda ya isa ya hana a yi ruwan sama, ko wani wanda ya isa ya ce shekara kaza za kai, ko wani duka da irin wannan, in dai ka mutu akan wannan to ka mutu a mushriki. Muna fahimta ko? Dan wannan gaba na tauhidi gaba ne wanda al'umma da yawa sun yi kwana akan shi. Za ka ga mutum na sallah amma in motar shi ta samu matsala, ko kasuwar shi ta samu matsala, ko aikin shi ya samu matsala, sai ya rinka bibiya yan bori da boka, sai ya ce ai Allah ya ce tashi in taimake ka. A haka ake cewa ko? To amma ga babban malamin mu nan zai zo ya mana bayani ina ne Allah ya ce tashi in taimake ka, da irin yadda mutane suke kiran wai tashi in taimake ka. To yan uwa, yana daga cikin babba asara shine shirka tana hana bawa ya samu gafara Allah. Duk laihin da mutum yayi in ya mutu, matuƙar ya mutu akan musulunci, za a waye gari lokacin da zai shiga aljanna, amma ban da shirka. In dai kana shirka to shikenan kai da aljanna har abada. Allah ya tsare mu daga shirka. Wanda yan uwa yana daga cikin abubuwan da suke da muhimmanci ga bawa ya kiyaye wannan shirka. Duk a kaɗa a raya, duk abin da za ka shiga a rayuwarka kakka yarda ka yi ma Allah subhanahu wa ta'ala shirka, wanda in ka shiga to wallahi duk abin da ka gani kai ka gayyato ma kanka. Wanda a gurguje gaba na gaba shine mi mushriki zai rasa izza, a zai rasa sukuni, zai rasa kwanciya hankali a duniya. Duk wanda ke bibiyar bokaye da yan bori ba shi ba nutsuwa a wannan rayuwar. Sabida mi yau ka ɗauka sabida nan ƴan lakwal ne, su ƴan lakwal mafi yawanci abin da suke takama da shi shine dagumi da asiri na bugu ko? Za ka ga ka ɗarmo naka wani ya yanka mamari ya ce naka yana yi amma nan ne baya. Ba sai kun gane ba. Naka asirin naka yana yi amma nan wurin shi baya, saboda me? Shi bokan nashi ya fi bokan ka kahurci. To yanzu a lokacin kaga kai ka rasa kwanciya hankali, yanzu kai ma nema za ka ya za a yi ka kai shi ko kuma ka yi shi. Haka mai bibiyar bokaye za ka ga ko tuntuɓe ya yi ƙasa sai ya rinka tunanin to ko irin abubuwan da yake zuwa yake ma mutane shi ma su ne ake zuwa ana yi mishi ko? Sai ka jana cewa ni abin nan anya ba hannu ba ne aka sa mini, duk abin da na taba kaza. To wannan rashin tauhidi yana sa musulmi ya rayu cikin tsoro da hirgici, kuma yana sa musulmi su rasa izza. Muna fahimta? Dan in mutum na da tauhidi zaka same shi yana da izza, ya yarda ba wani wanda ya isa mai wani abu sai Allah. Qul lan yusibana illa ma kataballahu lana. Shi komai ya tarbi gaban shi ya san ban isa ya kauce ma abin da Allah ya tsara zai faruwa gare shi ba. Wanda ‘yan uwa a gulguje shine haɗari da ke da kwai ga musulmi ya rasa tauhidi. Wanda mun yi bayani babban haɗarin shi na farko shine zaka wayuwar gari ka rasa gafara Allah subhanahu wa ta'ala, shine ka zama ɗan wutar jahannama khalidina fiha abada, saboda me? Ka rasa tauhidi. Babban haɗarin shi shine zaka wayi gari daga ka mutu kai wuta, in ka shiga ka shiga wuta khalidina fiha abada. Shi yasa yana daga cikin Hadisa annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wanda yake cewa ijtanibu sab'a mubiqat, ko na daga cikin su sai manzo Allah ya ce ashirku billah. Da manzo Allah ya ce ku kiyayi abubuwa guda bakwai wanda suke hallakarwa, wanda suke lalata rayuwar mutum duniya da lahira. Manzo Allah sai ya ce na daga cikin su akwai shirka, akwai hada Allah da wani. Ashe kun ga yana daga cikin haɗarin shirka, bakin da mutum ya shige ta to ya hallakar da rayuwar shi ne. Ya hallakar da rayuwar shi, ya sa rayuwar shi cikin halin ƙaƙanikayi, ya sa rayuwar shi inda babu wanda zai ƙwatan mishi ita sai in ya tuba ya gyara, ya yi imani da abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce a yi imani da shi. Haka annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam sai ya ce mallaqi Allah, kun ga duk wanda ya haɗu da Allah la yushriku bihi shay'an, bai haɗa Allah da kowa ba, da khalal jannata, to zai shiga aljanna. Sai ya ce amma wa man laqiyahu, amma duk wanda ya haɗu da Allah yushriku bihi shay'an, yana haɗa Allah da wani, manzo Allah ya ce da khalan nar, zai shiga wutar jahannama. Allah subhanahu wata'ala ya tsare mu. Wanda yana daga cikin in mutum ya riƙe tauhidi abin da zai samu ‘yan uwa shine ranar lahira. Akwai hadisa annan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wanda yake cewa za a zauwa da bawa ya yi ayyukan sabo iri-iri, zunubi iri-iri, har sai ya cire tsammani ma sam, sai a ɗauko wannan la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, wannan kalmai za a ɗaukowa sai a auna da wancan laihikan da ya yi. Muna fahimta? Sai a ga duk wancan zunubin da ya yi, wannan la ilaha illallah duk ta yi sama da su. Shi yasa da annan Musa ya roƙi Allah ya bashi zikiri ko, sai ya ce Musa ya ambaci Allah, ce Allah wannan da ko Allah ya ce ai ita wannan la ilaha illallah Musa a sammai da ƙasai ma babu abin da ya kai ta, ba abin da ya kai ta. Shi yasa ‘yan uwa mu tashi akan tauhidi, mu tarbiyyanci yaranmu akan tauhidi, su taso su san ba wani abun bauta koma bayan Allah subhanahu ta'ala, su san babu wani wanda yake da ikon ci gaba ko ci baya a rayuwarsu sai wanda ya halicce su. Shi kadai zai arzuta su, shi kadai zai sa su kuka, shi kadai zai sa su dariya, shi kadai zai ba su lafiya, shi kadai zai kaza, shi kadai zai kaza. Amma duk lokacin da muka taso akan wani abu koma bayan wannan, to babu shakka za mu tashi cikin halaka, Allah ya tsare mu. Haka hadisin Muslim, manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce man shahida an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, sai ya ce harrama Allahu alaihi nar. Duk wanda ya shaida ba wani abun bauta sai Allah, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bawan Allah ne, cikamakon annabawa, manzon Allah ya ce wuta ta zama haramun gare shi. Ita wannan shirkar da muke bayani, ya kamata yan uwa su gane ba wani zunubi da ya kai ta. Duk wani zunubi da kaji ana labari duniya, wallahi bai kai shirka ba. Shan taba, shan giya, zina, caca, kafin su ba abin da ya kai shirka muni. Kuma dukkan su wannan in ka mutu kana yi ba fata ba ake yi, za ka iya samun gafara Allah. Amma wallahi ita wannan shirka in dai ka tsinci kanka cikin masu yinta kuma ka mutu a kanta, to babu kai babu samun gafara Allah. Har in kaga ka shiga aljanna, to shedan da fir'auna ma za su shiga aljanna. To muna kallon girman wasu laihika saman kan wannan shirka, saboda kullum in aka zo munin wannan laihika ake nuna muna, sai a nuna muna eh lallai yana da kyau a ce ma zagi babu kyau, shan giya babu kyau, sata babu kyau, amma babban haɗari wanda in ka riƙe shi zaka hallaka shine ka haɗa Allah da wani. Yau ko sarki ko kuma shugaba, zaka ga duk wanda yake adawa da shi a cikin gari babu shi ba sukuni, ko ba haka nan ba, babu shi ba kwanciya hankali. Yau zan ce da aka yi kudeta, akwai wanda da ba su goyi bayan kudeta ba, ai gudu suka yi suka bar ƙasar ko? A saboda mi? Akwai wasu cikin ƙasar wanda Allah ya ba dama. To me kake tsammanin shi Allah da yake riƙe da sammai da ƙasar duka nashi ne, suna gudana ƙalƙashin ikon shi, kuma ka haɗa shi da wani? Akwai inda zaka gudu aka tsere mishi? Babu. Shi yasa ƴan uwa mu kama Allah wallahi. Shi yasa Allah bin Baz Allah subhanahu wataala ya mai rahama yake cewa yana daga cikin abin da yasa Al'umman musulmi ta rarrabu, sai ya ce wannan saɓanin da suke ta samu tsakaninsu na bid'a, har bid'a ta kai wasu ga shirka, to sai zamana ba su da wani ƙarfi, ba su ganin ƙimar junansu, ba su mutunta junansu. Saboda me? Kai in ka riƙe Allah subhanahu wataala da bauta shi kaɗai, to duk wani wanda bai riƙe wannan ba kana kallon maƙiyi ne, abokin gaba ne. Ko ba haka nan ba? Ko da kuwa yana da awashi ma musulmi ne. Allah subhanahu wataala ya tabbatar da digadiganmu akan wannan tauhidi, kuma Allah subhanahu wataala ya sa har mutuwa mu mutu muna ga yin wannan kalma ta la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, wadda hadisi ingantacce manzo Allah ce duk wanda ya mutu ya cika da la ilaha illallah, to Allah subhanahu wataala zai mishi mi, zai bashi aljanna. To musulmi ba abin da yake so duniya irin aljanna. To ashe kun ga hanyar da za ka bi ka samu aljanna shine kakka haɗa Allah subhanahu wataala da komi, wanda akwai ayoyi da yawa wanda suke mana bayani na girma da tauhidi. Irin babba aya ita ce ayatul kursi ko Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Wannan sura tana isar da tauhidi ne, tana ruguje shirka da mushrikai. Shi yasa wani malami yake cewa yana yi ma wani ruqya, a ya ce aljanin da ya bayyana, da aljanin ya bayyana sai yake ya ce shi bai karanta mishi komai ba suratul Fatiha, sai ayatul kursi ta karanta mishi. Sai aljanin ya zo ya ce ai di ya shiga ta ya lalace. Ya ce lahiya, ya ce ai wannan surar da yake karantawa tauhidi ne tsagwaron shi. Muna fahimta? Ya ce wannan surar da ita ce Bin Baz, wannan ayi afwan, da ita ce Bin Baz duk duniya aljannu musamman wanda suke yankin su, ya ce suna labarin Bin Baz. Ya ce dan Bin Baz in aka kawo, ya ce kullum Bin Baz karanta da tauhidi yake, kuma daga an kawo ka ayatul kursi ce zai yi ta surha ma, zai yi ta surha ma har sai Allah subhanahu wataala ya kawo ma sauƙi. Kadiba fa, hatta aljannu labarin Bin Baz ya kai duniyar su, sun ce in dai tauhidi ne, sun ce Bin Baz ya shahara kan wannan, da shi duk ya wulakantar da yawa daga cikinsu. To haka kai ma in ka riƙe wannan tauhidin yan uwa, wallahi za ka yi rayuwa mai daɗi a duniya, kuma ka mutu Allah ya baka aljanna. Za na daga cikin fallar tauhidi Allah ya ce innal ladzina qalu rabbuna Allah summa istaqamu, ko mi za a yi? Allah ya ce tatanazzalu alaihimul malaika. Mi suke musu albishiri? Allah ta khafu wa la tahzanu. Suna musu albishir wa abshiru bil janna, ana yi musu albishir da aljanna. To in kai mushriki ne zaka zawwa mutuwa, wallahi ba za ka taɓa samun gayin la ilaha illallah ba. In baka mutu ba kana bauta Allah shi kaɗai, abin da ka mutu ka ba gaba a rayuwarka, wallahi kan shi zaka mutuwa. Haka Annabi sallam ya ce. Akwai wanda sun zo mutuwa, wani ya zo mutuwa ana Alhaji ce la ilaha illallah, yana an kai ƙasa wuri kaza, can ma an tada gini. Akwai wanda tun safe mala ya ce shi rake yake saidawa har dare. Irin rayuwar da muke yanzu ba mu da lokacin karatun addini sai dai wani duniya ko. Ya zo mutuwa ana ce la ilaha illallah, cewa yake taro sisi taro sisi. Lokacin taro da sisi ake kashewa, kamar yanzu a ce dala 5 dala 10, ana ce la ilaha illallah cewa ake dala 5 dala 10, yanka na ki dala 5 dala 10, saboda akan wannan ya rayu. Allah subhanahu wataala ya tsare mana imanin. To malam mai tsaidawa ya zo ya ce a dakata, lokaci yayi. Abinda na tunatar da kaina da yan uwa na daidai, Allah subhanahu wa ta'ala ya mana tarayya cikin lada, kuskure kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya yahe mana. Amma ga babban malami na Sheikh Jafar, wanda shi ma malamin tauhidi ne da aqida, zai zawa ya ida na san rugurguza da wasu kurakurai kuma da muka yi, insha Allah in malam ya ji zai gyara mana. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.